Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Iya amsar kayan ta yi ta musu ɓoyo na musamman saboda darajar kaza. A falon ya tadda manyan matan na Abi, don haka hararsu ya yi, ya nufi ɓangarensa, sai jin muryar Hajiya Rabi'a ya yi ta ce, "Kai ɗan tsintuwa." Birki ya taka kamar mashin ne mai ƙafa biyu. "Gyara zancen ki Hajiya, ɗan kyauta dai. Kin ga kuwa na fi ƙarfin ɗan tsintuwa daraja ko? Kuma nan gani nan bari saboda uwata ba juya ba ce. Duk inda ma take dole a bata gadon 'ya'yanta. Ba iya tumunin takaba ba." Yana idar mata ya yi haihuwarsa sama yana jin ta tana surfa masa zagi, amma ya yi biris da ita ya ba banza ajiyarta ya ƙarasa haihuwarsa sama. Dariya suka ji suna juyawa suka ga Abi, dan akan idonsa komai ya faru. "Kun ga ko Hajiya, za ku siya wa kanku raini gun Mansur, ko kun zata bai san komai ba ne? To ki kiyaye kar wata rana ki sha bugu, dan ba ruwan shi, baya jure a masa gorin iyaye." Ya juya ya fitar sama daga gidan don za su haɗu ne da baban su Nabiha a ci gaba da magana ɗaya dai. Tsuma Hajiya Rabi'a ta yi yayin da sauran matan suka kwashe mata da dariya don sun san Alhaji akan ɗansa har sakinta zai iya yi. Sai da ya gama komai na al'adar rayuwarsa kana ya kwanta. Abin mamaki, yana kwanciya aljanarsa ta wulƙita. Saurin tashi yayi ya zauna, shi fa wannan fuskar da ya gani aljana ya sa mata, don ko mai kama da ita bai ƙara gani ba ko da wasa. Ranar ma dai da ƙyar yayi bacci. A gidan su mama sun sha hira gun Farida, ta ga Mansur mai abin mamaki. Har malam sai da aka ba labarin nan ya yi murna yanda yaron ya kuɓutar da Yagana daga masifar mutanen, don ya san halin surukarta sosai. Washe gari ma funkaso mama tai, kuma dole na ɗauka na taho. Ya riga ni zuwa yau ma dan an ɗan yi wahalar abin hawa. To yau ne kawai ya ganni da Sale. Da yana ɗan murmushi ganin mu biyu, sai na ga ya haɗe rai. Da sauri na ce wa Sale, "Maza ka yi hanyar ka, wallahi kan ka sha bugu." Da sauri yayi nasa gurin, na ƙaraso ni kuma ina kuwa ƙarasowa ba sannu sai jin an auno min tambaya na yi. "Anti Ninja, wancan fa?" La Sale mutumin kirki kenan, unguwar mu ɗaya, tamkar ƴan uwa ya riƙe mama. Aikin nan ma shi ya kawo takarduna na samu. To to to, ki ce namu ne tunda yana son mama. Allah sarki, me aikinsa?" "Kilina ne a Block 17." "Ok, shiga ciki, ni ma yanzu zan shigo." Wucewar na ina mamakin wannan hali na Samansan. Ni dai ban fahimci me yake nufi ba da ni, ko dai yana kishin mata ne, dan ya san kule-kulen maza zub da mutunci ne a wajen ɗiya mace. Ina ga dai na faɗa a raina. Da aka tashi ma da wata uwar leda ya haɗa ni, na ba ƙanwarsa, yana faɗar haka na gane. Bayan da na iya haka na ɗauka, tunda ba ni aka ba ba bare na ce ba zan karɓa ba. Lokacin da suka fita da Umma aka saka ta cikin lafiyayyun motoci. A siyan kayan duk wani abu na ɗaki da kicin sun siye sa, har kuka sai da Umma ta yi tana faɗin, "Wannan zumuncin daga ina haka? Waye zai yi wa wanda bai sani ba irin wannan hidima haka?" Kuma ya ce za a kawo kayan lefe gidan ranar ɗaurin auren, amma yanzu in ta je gida ta ce musu inda Mansura za ta zauna ta je gani. Domin duk ya gama karantar kowa na gidan, har baban sun ɗauka shi zai aure ta, in banda su makafi ne ai wannan ta girme shi. Haka kuwa aka yi, yanda ya faɗa ita ma ta faɗa, ba daɗi ba ragi. A wajen ya tsaya ya ce a kira masa kaka, da ƙyar kaka ta fito tana raɓewa. Hakan da ya gani ya sa ya matso yana dariya. "Haba matas, guduna kuma kike? Kai ɗan nan, ba dole na guje ka ba, ka ce za ka zo ɓargo?" Dariya ya kwashe da ita shi ma, ya ma manta da yadda suka yi kwanaki. Leda ya miƙa mata, "Ga wannan mu shirya ko kakus." Tana dariya ta ce, "I ɗan arziki." Ta amshi sannan ta shige gida tana guda, amma ta nuna kayan ƙi ta yi, wai kar 'yan hasada su cinye mata kayan. Ko ta manta a sanadin wa aka bata kayan? Mansura ce fa mai baƙin ƙashi mai farar ƙafa annoba. Wannan gori da cin mutunci kullum haka take mata shi tun tana 'yar ƙarama. Yau kuma ƙaramin ɓangaren gidan Ammi Mukutar ya shiga yasa aka nemo masa masu aiki suka fara masa gyara. Anti Sajida ce ta fito, mai aikinta ta kai mata gulmar ana fenti a ɗaya ɓangaren gidan. Bai ganta ba sai jin maganar ta yi. "Kai kuma a nan gidan zaka zauna da matar duk gidajenka don baƙin hali? Bana son mugunta fa. Kai dan ba a kwaɓar ka sai kana abin da ka ga dama ko?" Abin da take faɗa ne ya bashi dariya. Tana kifil-kifil da ido. "A a a Anti Sajida, ai ni matata ta fi ƙarfin wannan gidan.
Bayan duk kin kashe shi ma, ko amarya za a yi miki ai sai dai babana ya nemo sabo ko ya kawo ta maleji. Bare ni, ya ƙarasa yana nuna kansa. Baƙi za mu yi ne ‘yan baiwa da jawo rahamar Allah. Hararsa ta juya, kuma dan za a yi baƙin saboda ba ni na gina gidan ba kenan ba za a gaya mini ba, saboda suna maka biyayya su iyayen naka. Shi dai yana jin ta yana dariya kawai. Zan yi maganin ki ai, ya faɗa. Ana cikin aiki ne Ammi Muktar ya dawo, shi ma da mamaki yake kallon ɗan nasa. Yaro na, aiki me kake yi haka? Oyoyo Amina, kifak ana bikar wa inti, alhamdulillah, baƙi zan yi ne kuma suna da aure, shine za su zauna ana saboda za su ɗan jima. Zaman hotel akwai gundura ga sa ido. Kaɗa kai yayi, to madalla, kayi daidai, ya faɗa yana shigewa ciki. Binsa da kallo yayi, suna matuƙar birge sa shi da Abi, ba su da matsala, ba su da damuwa kwata-kwata. Abin da ke gaban su kawai shi suke aiwatarwa. Fentin ba ƙaramin kyau yayi ba, bai sa komai a gidan ba. Ya fi so su sa komai da kansu yanda za a yi a gaban Anti Sajida, kar ta raina ta, wata rana ta mata gori ta ce bata zo da komai ba. Sai da komai ya zama normal sannan ya bar gidan. Don kwana 3 yana tsaye kan ginin. Shiri sosai yake, Abi kuwa na dariyar ɗa zai wa ubansa auren dole. Shi ɗin ma dai dariya yake wa kansa. Abi kuwa matan gidan yanzu baya shiri da kowa, wata 'yar tsamama suke saboda sai da ya bi kowace ɗaki ya mata tatas a kan Mansur, kuma ya gaya musu banda wannan gidan ko ya mutu ba shi da komai, reshen asibitoci ma na Muktar ne, shopping mall duk na Mansur ne, shi babu nashi, wai in ma dukiya suke yi wa a wajensa. Bayan kwanaki 4 komai na tafiya daidai a kowane ɓangare, har ta ga kamfanonin aiki ake sosai kuma ba matsalar komai. El Hajiz Little Mansur ya tsaya sosai kan kowane aiki, sannan a tsaye yake da kyauta, sadaka da addu'a. Ana gobe ɗaurin auren 'yan Kuwait suka sauka su huɗu, manyan mutane waɗanda dukiya da jin daɗi ya nuna a jikinsu. Wani keɓaɓɓen gida ya sauke su ya musu komai tun da dare ne, sannan ya bar su sai gobe ranar cakwakiya. Mu kam babu abin da ke damun mu, komai namu normal yake tafiya, sai ɗan abin da ba a rasa ba na rayuwar duniya. Da yake yau Lahadi ce ba aiki, dukkan mu muna gida. Umma ta ce mu shirya mu raka ta bikin ƴar wan malam. Da zumuɗin mu muka shirya, sai dai Umma ta sa mu mun kulle jikin nan tsaf, ko idon mu baka gani, da ke mun saba ko a jikin mu. Muna gama shirin mu Farida ta ce wallahi faɗuwa gabana yake, ni ma haka sis na ce da ita, muna addu'a kawai na ce mata. Yau gidan su Mansura kacame yake da aiki, ga 'yan ɗaurin aure na birjik. Baba kamar ba shi ba sai yashe baki yake. Umma da Mansura sun sha mamaki, sai dai ba a mamaki da ikon Allah. Dama sun san wata rana sai labari. Amarya da ɗanta sun sha gayu cikin shaidar da ya kawo musu jiya, sun yi kyau kamar wasu Larabawa. Amarya ga ƙunshi nan ta sha, gashin nan ya gyaru, dama baya kitsuwa tuntuni, sai baza ƙamshi take duk inda ta gilma. ‘Yan uwa da ‘yan uwa sai bishasha ake kamar ba gidan talaka ake bikin ba. Matan gidan kuwa suna da ta sabga ne amma ta ciki na ciki. Su dai iyayen biki suna jiran lokacin ɗaurin aure su ji an ɗaura da ‘yarsu, to a sannan ne lokacin farin ciki. Akwai masallaci a unguwar ƙato, ba a sha wuyar ajiye baƙi ba, dama tun da safe ya jona baƙin Kuwait da Abi ya koma gefe. Ga kuma malam zaune ya sha farar shadda mai tsadar gaske, domin malam ba baya ba wajen saka kaya shi ma duk kuwa tsadar su. Mansur kuwa irin kayan su ɗaya da su Safwan, taro sosai suka tarar shi da Salman, dan Ashraf ma an fara shirin nasa wani satin. Ga Abi da mai girma gwamna baban Salman su ma suna cikin masallaci, don haka su ma shi da Salman suna zuwa suka shige ciki. Kafin ɗaurin auren ne malam ya ce yana da magana. Aka makala masa microphone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da taruwa a wannan masallaci mai albarka bisa ɗaurin auren 'yarmu da ɗanmu. Ku sani shi aure abu ne mai girma ba na wasa ba, sai dai wasu sun ɗauke shi tamkar riga, a cire wanda aka ga dama a saka wanda aka ga dama a lokacin da aka ga dama. To wannan babban kuskure ne. Shi aure a kowane addini sunansa aure. Abin da nake so ku sani shine yi ma yaranmu maza ko mata auren da ba sa so ba shine addini ya ce ba. Addini cewa yi ku nema wa 'ya'yanku mata ko maza abokan zama na gari masu tushe da asali. Ku sani dan ka yi wa ɗanka ko 'yarka alƙawarin ba da aure wa wani ahali ba su da tarbiyya ta gari, wannan bai dace ba. Ko a ce a sami kamilallen mutum a ɗauki 'yar da ba ta da tarbiyya da ɗabi'un arziki, jikinta ba ta killace shi, rashin kunya, fitsara a ɗauka a bashi, alhalin shi nagari ne. To tsakani da Allah An zalunce shi, kuma Allah sai ya saka masa. Ko shi namiji mutumin banza a ba mutuniyar kirki, shi ma Allah sai ya saka mata. Don haka nake tunatar da mu cewar mu kula wurin nema wa 'ya'yanmu aure. Sannan akwai wasu abubuwa masu sauƙin yi amma suna da wuya ga waɗanda shaiɗan ya rinjaya. Kunya babu abin da take haifarwa sai alkhairi. Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan baka jin kunya to ka yi dukkan abin da ka ga dama. Sallah. Sallah annuri ce domin tana sa mai ita ya shiryu saboda ayoyi da yake karantawa da tawali'un da yake cikinta. Tsarki. Tsarki rabin imani ne domin shi ne rukunin ibadar. Idan babu tsarki babu ibadar, idan kuma babu ibadar babu imani. Haƙuri. Haƙuri kuma haske ne domin yana sa mai shi ya fita daga cikin duhun ɗimuwa da yake ciki har ya kai shi ga harshen nasara. Allah ya ce ka yi bishara ga masu haƙuri, kuma wani abin burgewa ga haƙuri. Allah ne da kansa ya ce yana tare da masu haƙuri, kuma cin nasara yana tare da masu haƙurin. Alƙur'ani. Alƙur'ani hujja ce a gare ka idan ka yi aiki da abin da ya hore ka da shi, kuma hujja ce akan abin da ya hore ka da shi, kuma hujja ce a kanka idan ka saba abin da ya zo maka da shi. Alƙur'ani waraka ce ga dukkan ciwo, imma na jiki ko na zuciya. Dukkan wanda ya yi riƙo da shi to ya samu dukkan magani. Sadaka. Sadaka dalili ce ga ingancin imanin mai fitar da ita daga cikin dukiyarsa da kuma samun tarin lada ranar gobe kiyama. Kuma wanda ya sadakar, Ubangiji ya ce rance ya basa kuma zai ɗauka a aljanna. Wannan kenan, Allah ya sa mu dace, wanda na ɓata ma ya yafe mini dan Allah. Ya ƙarasa faɗa yana haɗe hannayensa. Ai Abi da abbansa Salman ji suka yi kamar da su ake. Ɗaurin auren aka fara cikin mutunci, aka ɗaura kan sadaki mai sauƙi da kyautar mota daga waliyan ango, sai kyaututtuka daga sauran baƙin Kuwait. Sosai malam ya yi murna da karamcin mutanen. Dakatar da su Salman masu shirin fita Abi ya ce su je gida su ɗauko masa saƙo, yana nan kan tebur ɗin ɗakin baccinsa, ya manta ne. Da sauri suka fita don ba su san menene ba. Kusa da malam dama suke, gwamna ne ya kalli malam cikin ƙaramar murya ya ce, "Malam, duk mun ji mai kace kan nemawa yara maza mace ta gari, haka ma matan. To lalle muna akan kuskure mu ma, ni da abokina gashi. Don haka dan Allah malam, ba da jan wani surutu ba, in kana da yara mata biyu ka ba 'ya'yanmu, kar ka dubi matsayinmu, duk ɗaya muke a wajen Allah, ƙila ma ka fi mu." Murmushi malam yayi kana ya ce, "Ai matsayin naku ne ma zai sa in baku, in ba haka ba ai ba zan kula ku ba, saboda 'ya'yana masu tsada ne." Dariya suka yi dukkansu, sannan ya ce, "Ina da su kuma zan iya yin yadda na so da su, don haka akwai Farisa da Farida." Kafin ya gama magana ya dakatar da shi, "A'a malam, aban Farida mamana," cewar gwamna. Sai Abi ya ce, "Shi ma ai a bashi Farisa, suna mai muhimmanci a gare sa, sunan uwar gidansa." Farin ciki ne ya lulluɓe malam, Allah ya karɓi addu'arsa ta kullum. Nan ba tare da wani kunji kunji ba aka ɗaura auren Farisa da Mansur, Farida da Salman. Farin ciki ga waɗannan manyan mutane ba a magana. Wannan abu ya yi wa 'yan Kuwait daɗi. Nan aka fito daga masallacin, manyan suka yi nasu wuri, wasu kuma suka shige gidan ɗaurin auren da ake ta zuba guda. Malam yau a motar gwamna ya je gida. A nan ma sauka su Abi suka samu mai ƙayatarwa gun malam, don Umma ta fita gidan biki, ba kuwa mai waina ma ba ta nan. Sai da suka ɗan huta kana ya ce bari ya musu magana da mahaifiyar Farisa idan ita ce komai nata. A ɗan taƙaice ya musu bayanin abin da ya faru da mahaifinta. To kawai suka ce suna mamakin inda mutum kamili kyakkyawa kamar malam yake rayuwa, ga tarin ilimi da nutsuwa suna gani a tattare da shi. Da wannan da wani ne da yanzu ya zama malamin jama'a mai dube-dube, a zo ana lahi wai cimako. Mahaifin Farisa kuma suka masa addu'a duk inda yake Allah ya kare shi, in kuma ba shi da rai Allah ya ji kansa. Mama na zaune ta ji sallamar malam, hijab ta sako ta fito suka gaisa. Nutsatsen bayani ya mata, da ke mama akwai fahimta. Wani daɗi ne ya lulluɓe ta, nan ta fito zuwa gidan ita ma gaisawa suka yi da baƙin. Kana su ma suka gabatar da kansu da yaransu gare ta. Mamaki ne ya kama mama, Mansur kuma to ko dai ba wanda ‘yarta ke aiki da shi ba ne, dan bai gaya mata suna biki.
Ba. Sannan yau cikin baiwa ta Ubangiji ga ta ga gwamna wanda ko a TV ba samun ganinsa take ba. Mama Allah ya sanya alkhairi kawai ta yi, ta ce ai malam ya isa da komai, duk abin da ya yanke kan 'yarta daidai ne a gunta. Ta fito ta koma gida, a gidan ma ji take kamar ta taka rawa. Ga ƙawaita ta ta je bikin inda aka ɗaura auren. Su Abi ma ajiye magana suka yi kan malam zai musu magana in ya shirya tarewar yaransa. Sosai suka yi murna da samun malam matsayin sarki. Nan suka masa sallama suka fito, inda layin ya ɗinke da mutane ana ta liƙi. Dan masu bindiga sun ɗana sai tsare ido suke. Abi kuwa ji yake yi kamar an sauke masa wani ƙatoton dutse a zuciyarsa. Da su Mansur suka dawo wajen ɗaurin auren, an gama komai kuma ba su samu su Abi ba, sai kiransa a waya suka yi, ya ce ya ba wa amarya kyautarsa ce ta yayan ango. Shi da Salma suka nufi gidan. Bello ne ya raka su har ciki. Ga masu hoto na ta yi sun ji naira sai walwal kake gani duk inda ka duba. Ga gidan fal mutane, sai zancen sadakin da kyaututtuka suke, duk suna jin su, sai nuna shi ake da baki ana faɗin an zata shine angon, ashe kawun sani. A falon mama suka zauna kafin Mansura da ta sha kyau ta fito hannunta riƙe da na Safwan. Safwan na ganin shi ya rungume shi, "Oyoyo uncle." Ɗaga shi ya zaunar a jikinsa yana murmushi. Kallon Mansura ya, "Kai sister, kin yi kyau sosai Allah bro, ai daga kai ne da ba mai ganin kyan." Dariya ya, ita kuma ta zauna suna gaisawa. Salman suman zaune yana kallon Mansura da amaryar da ya ce sister. Sai da Mansur ya masa magana kana ya sauke numfashi kamar wanda ya dawo suma. "Abokina, anya kana gani kuwa? Kai ban san wulakancin nan naka. Wane irin ina gani kuma?" Mansuran ma Salman take kallo don ta ga ita yake kallo. Kallon su ya kuma yi ya dafe kai. Tashi ya kira mai hoto ya ce ya ɗaukar mini waɗannan. Ya ja Mansur ya mayar kusa da ita. Zagayowa mai hoton ya yi ya ba da flasha. Karɓar kyamara ya nuna ma Mansur hoton. Dariya ya, "Wai kama kake faɗa?" "I ka gani kenan." "Na gani mana." Dafa kai yayi, "Allah mai iko." Zama suka gyara domin su umman ne suka shigo suka gaisa su ɗan uwanta, ana ta shi masa albarka iri-iri kafin su fita. A daidai ƙofar falon kamar an ci duba ya ga Anti Ninja tsaye da ɗan murmushi ya nuna ma Salman ita. Dariya Salman yayi, ai ba lalle ita bace tunda ba ita kaɗai ke irin wannan shigar ba. Kan ya gama rufe baki ya ce, "Ka san Allah ko da mata da yawa na yi, amma wannan ita ce kuma bari ka gani." Cikin ƙaramar murya ya kira sunanta, Anti Ninja. A bazata Salman ya ga tana waiwaye. Kai ya kaɗa, "Na yarda abokina." Ya ba shi hannu saka tafa, sannan ya mata sallama saka tafi. Yana ce mata sai an jima ya wuce da Safwan ma. Ni ko waje ne kamar muryar Samansir yana kirana don shi kaɗai ke kirana da haka, amma na waiwaya ban gan shi ba. Banda abuna me zai kawo Samansir nan gidan ma? Hasada mugun ciwo. Baban Bilki har kuka yi ganin boka Bawa ya masa ƙarya, gashi dai an ɗaura auren har ma an watse. A fusace ya tashi ya burga babirkar mashin ɗinsa ya isa ya nufi gidan boka. Da zuwa ya tare da ƙaton kwaɗo a ƙofar gidan. Kamar mahaukaci haka ya yi ta dukan ƙofar. "In ka isa Bawa, Allah ya tsine mini, duk mugun kuɗin da nake baka a ce ka mini ƙarya, wallahi sai ka biya ni kuɗina. Na hana kai na ci, na hana wani nawa, amma a ce kai ka cinye, to ka yi ƙarya, har fa 100,000 sawa kake na baka, wayo ne sai ka biya ni kuɗina." Haka da ya yi ta dukan ƙofar har ya gaji ya bar gun kamar taɓaɓɓe. Mutanen wajen sai wucewa ake ana kallon sa. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na.